Hukumar kula da yawan jama'a ta ƙasa NPC ta sanar da yi wa yara fiye da miliyan 10 rajistar haihuwa cikin watanni 3. Babban jam'iyyar adawa ta ƙasa PDP ta ce kalaman Tinubu na sabuwar shekara ba su da bambanci da shaci faɗi. Harin da aka kai don halaka sanatan jihar Kaduna ta tsakiya, 'yan sandan jihar sun ce bai shigar da ƙorafi ba. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, kotu a Jamhuriyar Congo ta zartar da hukuncin kisa kan wasu jojoji 13 bayan samun su da laifuka. Can kuwa babin wasanni, Manchester United na ƙoƙarin sayan ɗan wasan gaba na Sweden Victor Gyökeres a ƙoƙarin maganin matsalolin da suke gabanta a watan nan na Janairu. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sanin da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Alhamis, 2 ga watan Janairu na shekarar 2025 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 2 ga watan Rajab na shekarar 1446 hijirar maiki annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tun kafin yanzu kun ji kanu, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran bi da bi. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Hukumar kula da yawan jama'a ta ƙasa NPC ta sanar da yi wa yara fiye da miliyan 10 rajistar haihuwa cikin watanni 9 da suka gabata. Alƙalman da ke tabbatar da tagomashi mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka na ganin ci gabansu a ɓangaren al'umma. Shugaban hukumar na ƙasa Alhaji Nasiru Isa Kwara da ke sanar da wannan alƙalman yayin jawabinsa ga manema labarai bayan ziyarar da mai ɗakin shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta kai ta da karrama jariran farko da aka haifa cikin shekarar nan asibitin Asokoro da ke Abuja, ya bayyana cewa ana samun karɓuwar yi wa jarirai rajista a sassan Najeriya. Shugaban, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ayyuka na hukumar da ke jihar Katsina, ya bayyana cewa hukumar NPC na aiki tuƙuru wajen ganin kowane jariri ya samu rajistar haihuwa da zaran an haife shi a kowane lungu da saƙo a faɗin ƙasar nan. A cewar jami'in, yara fiye da miliyan 10 da aka yi wa rajista cikin watanni 3 da suka gabata sun ƙunshi sabbin haihuwa da kuma ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 waɗanda ba a yi wa rijista ba a lokacin da aka haife su. A ranar Litinin da ta gabata, 30 ga watan Disamba shekarar 2024 da ta gabata, tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati na JSS 2 da ke jihar Borno, 'yan ajin shekarar 1984, suka gudanar da taron su na cika shekaru 40, taron da ya gudana a babban ɗakin taro na makarantar. Shugaban taron, mai girma Ambasada Laftana Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya, ta bakin wakilinsa Birgediya Janar Abdullahi Dadan Garba, ya ba ɗaliban 'yan ajin 1984, ya ce wannan taron ba haɗuwa ba ce kawai, biki ne na waiwayar tarihi da tunatar da kanmu muhimmancin abin da ya haɗa mu. Buratai ya ƙara da cewa wannan wata dama ce ta farfaɗo da abota da jinjinawa jajircewarmu wajen shimfiɗa ayyukan ci gaba a JSS 2. A nashi ɓangaren, babban bako mai girma Farfesa Haruna Yarima ya jaddada muhimmancin rawar da tsofaffin ɗaliban suke taka wajen inganta samar da hanyoyin ilimi. A lokacin taron an girmama Janar Buratai da lambar yabo. Cikin waɗanda aka girmama bayan Buratai sun haɗar da Usman Kadafur da Honorable Muktar Betara, da majalisa mai wakiltar biyu, sai Muhammad Gwani Alƙali, sai marigayi Malam Garba Babban Kukun, sai marigayi Zare Kiɗa da marigayi Bukar Washama da dai sauransu. Babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasa PDP ta ce jawaban da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa al'ummar ƙasar nan sa'a na sabuwar shekara kalaman baka ne kawai. A jawabin da shugaba Tinubu ya yi ranar Laraba 1 ga watan Janairun shekarar 2025, ya bayyana tsare-tsaren da ya ce gwamnatinsa za ta bullo da su domin rage tsadar farashin abinci da samar da tsaro da kuma wasu daga cikin nasarori da gwamnatinsa ta cimma a baya. Dangane da kalaman shugaban ne jam'iyyar PDP ta bakin tsohon sakataranta na ƙasa Sanata Umar Tsauri ta mayar da martani cewa kalaman soki burutsu ne kawai. Ya ce ba za a ce ƙarya yake ba, amma babu gaskiya a ciki. Tsauri ya ce abubuwan da shugaban ya karanta, abin da suka ɗauka a nan a rubuta masa turanci ne kawai ya karanta, amma babu wasu abubuwa na zahiri ko na gaskiya da jam'iyyar APC take da shi na nuna wa al'ummar Najeriya. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Sokoto ta sanar da kama mutum sama da 570 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban tare da ƙwato makamai a shekarar 2024 da ta gabata. Hakan kuma an kama mutum 129 Da ake zargi da kisa, 18 da yunƙurin kisa, 11 da suka ji wa mutane rauni, da mutum bakwai da aka kama bisa laifin aikata rashin ɗa'a a tsakanin al'umma. Sauran waɗanda aka kama sun haɗa da mutum shida da ake zargi da ta'addanci, 90 da suka saci kaya, biyar kuma suka ɓalle gidaje, 39 kuma da aka zarga da aikata damfara ta intanet. Haka kuma an kama mutum 11 da suka karɓi kayan sata, 61 da suka lalata kaya, sai kuma mutum takwas da aka kama da bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Rufa'i ya ƙara da cewa an kuma kama mutum 17 bisa tayar da hankalin jama'a, bakwai saboda laifukan da suka shafi bindiga. Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan ta'adda da ba a kai ga sanin ko su wane ne ba sun yi yunƙurin halaka sanatan jihar Kaduna ta Tsakiya Mr. La a jiharsa ta Kaduna. Sanata Lawal Adamu Usman La ne da kansa ya wallafa hakan a shafinsa na Facebook daren jiya Laraba. To sai dai sanarwar tasa ba ta yi ƙarin haske filla-filla akan harin ba. Akan haka kuma jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda reshen jihar Mansur Hassan ya ce hayan sanatan bai aiko musu da wani ƙorafi ba game da harin a hukumance. To sai dai akan haka kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Rabiu ya ba da umarnin bincike game da batun don tabbatar da waɗanda ake zargi. Kuma za mu tsallaka labaran wajen Najeriya. Kotu a Jamhuriyar Congo ta zartar da hukuncin kisa kan wasu sojojinta guda 13 bayan an same su da laifuka masu alaƙa da kisan kai da sacen dukiyoyin jama'a da kuma ragwantaka a fagen daga yayin mamayar da mayaƙan M23 suka yi wa yankin da suke baiwa kariya. Yayin zaman kotun na jiya ne ta zartar da hukuncin kisan kan sojojin nata guda 13 bayan abin kunyan da suka aikata a yankin Lubero na gabashin lardin Kivu, wanda ta ce ya saba horar soja a ƙasar mai fama da rikici na tsawon shekaru, ciki har da hararen M23 da ke cike shekaru 3 da farowa. Akalla sojoji 24 ne suka gurfana a gaban kotu yayin hukuncin jiya. Baya ga waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa, huɗu sun samu hukuncin zaman shekaru 2 zuwa shekaru 10 a gidan yari. An kuma wanke wasu shida, sa'an nan an ɗage ƙarar ɗaya don ci gaba da bincikarsa kafin yanke masa hukunci. Har ila yau a labaran wajen Najeriya, a jawabin sabuwar shekara da shugaba Paul Biya na Kamaru ya gabatar, ya bayyana yiwuwar ci gaba da zama a madafun iko na tsawon wani lokaci a nan gaba, bayan da ya bayyana cewa shekarar da muke shiga ta 2025 na cike da tarnaƙi. Paul Biya mai kimanin shekaru 92 ya shafe shekaru fiye da 42 a karagar mulkin Kamaru, ya bayyana cewa hatta bayan shekarar nan ta 2025 yana hango kanshi a matsayin shugaban Kamaru. Kalaman da kai tsaye ke nuna sha'awarsa na sake tsayawa takara don ci gaba da jan ragamar ƙasar. Shekarar nan da muka shiga ta 2025 ita ce bisa doka ya kamata Kamaru ta kira zaɓen shugaban ƙasa, wanda masana ke bayyana yiwuwar ya iya zama babban ƙalubale matuƙar shugaban ya sake nuna sha'awarsa na sake tsayawa takara. To yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Manchester United na ƙoƙarin sayan ɗan wasan gaba na ƙasar Sweden Victor Gyökeres mai kimanin shekaru 26 daga ƙungiyarsa ta Sporting a wannan watan a ƙoƙarin ceto kanta a kakar bana. Sai dai ana sa ran cinikin ɗan wasan zai iya kai fam miliyan 80. Haka kuma mai horar da 'yan wasan Ruben Amorim zai baiwa ɗan wasan Ingila mai kimanin shekaru 17 Harry Mass da kuma mai buga tsakiya ɗan gore mai kimanin shekaru 20 damar barin Manchester United a matsayin aro cikin watan nan na Janairu. A wani labarin kuma, Madrid tana kan gaba a sayan Trent Alexander-Arnold a wannan kakar, inda matashi mai kimanin shekaru 26 ke ƙoƙarin barin Liverpool. Ƙungiyar ta La Liga na son ɗan wasan na Ingila ya sanya hannu a kwantaragin wucin gadi don kada ya sauya ra'ayi nan gaba kaɗan. To masu kallon mu, da abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanu. Tun da a farko kun ji cewa hukumar kula da yawan jama'a ta ƙasa NPC ta sanar da yi wa yara fiye da miliyan 10 rijistar haihuwa cikin watanni 3. Har ila yau kun ji cewa babbar jam'iyyar adawa ta ƙasa PDP ta ce kalaman Tinubu na sabuwar shekara ba su da bambanci da shaci faɗi. Har ila kun ji cewa harin da aka kai don halaka sanatan jihar Kaduna ta Tsakiya, 'yan sandan jihar sun ce sanatan bai shigar da ƙorafi ba. Da ni da ku da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, kun ji cewa kotun Jamhuriyar Congo ta zartar da hukuncin kisa kan wasu sojojinta guda 13 bayan samun su da laifuka. Can kuwa babin wasanni, tuni kun cewa Manchester United na ƙoƙarin sayan dan wasan gaba na Sweden Victor Gyökeres a ƙoƙarin maganin matsalolinta. Za ku yi bibiyan mu a shafin na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhara a shafin na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku yi samu wayanku na salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Silas Tanko ne sadan da ku, Sha'ab Abdullahi sunana nake cewa mu kwan lafiya daga dan Dimokuraɗiyya TV.